Gari ya waye.
Barkanmu da samun arzikin kasancewa da ku a daidai wannan safiya. M Said Kano da abokan aiki na Fatima Isa da Maryam Mero Birni muke muku maraba lale a daidai wannan lokaci. Kamfanin Airtel ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Za ku iya amfani da layukan Airtel domin samun garaɓasa linkin ba linkin ta layin asusunku na Smart Cash. Za ku iya buɗe asusun Smart Cash, na da sauƙin buɗewa da daɗin mu'amala. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A yau Juma'a mai sallama, salamu alaikum.
Kamar wani ango ka wani sha malam malam jamfa ake cewa ne ko Ka sha jamfa.
daga Gari. Gari.
Me kenan? Da wani yare?
Babbar riga.
Ka ce yau Juma'a amma kana neman tsokana ta. Juma'a amma ba za ka zauna lafiya ba kai da mutane.
Mero.
Ai ta Ai ta salati.
Assalamu alaikum.
Allah ya shirye ka.
Ai wa alaikum salam. An tashi lafiya?
Lafiya lau, ya gari?
Lafiya. Maryama.
Ƙalau.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya na ji ganki yau sai a hankali.
Sai a hankali.
Ki faruwa?
Ƙalau nake.
Kalau. Za ki je masallacin Juma'a?
Me zai hana?
Yan mata fa.
Da kika yi magana masallacin Juma'a, sai na tuna da waɗanda suke zuwa masallacin Juma'a, musamman 'yan mata. Ina jin daɗi na ga sun tafi masallacin Juma'a.
Amma ka san iyayenmu da kakanninmu fa sun ce 'yan mata su bai kaman al'ada ba ta bari 'yan mata su dinga zuwa masallacin Juma'a ba.
Ya, amma addini bai haramta ba ai.
Eh, al'ada ai na ce maka.
Eh, al'adan ma sai
Kuma yawanci dai an san cewa mazan ne dai suke zuwa, do matan ma
Abin da nake so mu gane, al'ada idan ta zo ta ci karo da addini, mi kutufo da al'adan, mu ɗauko addinin mu sa a gefe. Mu amfani da shi.
Amma kuma idan al'adar tana da ƙarfi, bayan da za a yi ka ce za ka yi kutufo da ita. An ce maka
Anyway, anyway.
A kai kaɗai ma ai ba za ka iya kai kuciko da ita ba.
Wani abu ya bani mamaki jiya. Na je gidan anti na Dina jiya. Karfa ku ce like wai kwaɗayi.
Kwaɗayi to me dama? Muna jin ka.
Na ji irin Dina mu ci abinci haka na dare, kin gane? Kawai sai na ga sai murmushi take, tana ta fara'a. Na ce, a'a, wannan matan me ya faru ne? An mata alƙawarin umara ne ko wasu boza sun faɗa wayarta?
Maƙudan.
Sai ta ce mun ko ɗaya. Wai ai mai gidanta ne ya tura mata text ya yi missing ɗinta kuma yana santa. Will imagine.
Irin soyayya.
A'a, ba gida ɗaya suke ba.
A'a, ki gane.
Ke baki san irin caring na wasu wai zan ce saurayi da budurwa.
A wai suna gida ɗaya ma ya aika mata To.
Ya aika mata. Abin sai ya ba ta sha'awa, sai ta zama kawai kamar tana jin kanta kamar sabuwa amarya. Sai na ce, to bai saba tura miki irin wannan sakonnin ba ne? Sai ta ce min gaskiya rabon da ta ga irin wannan sakonnin akalla shekara 7 ko shekara 5 Da yin auren, yaran su uku ma
Da yin auren.
Amma yana da kyau ai.
yanzu. Kin gane? To saƙon da ya saka mata wannan kawai sai ta farin ciki, tana ta nishaɗi. Kin gane abin? To sai ya bani mamaki. Na ce, to shin ma'aurata ba sa iya turawa matansu saƙonni ne na ina son ki, na yi kewarki, ko kuma su matan ba sa iya tura ma Thank you very much.
Kin ci abinci, ya kike?
Dan saƙunan nan dai irin dai.
Like irin to wannan abin sai ya bani mamaki.
Na caring.
Na ce, to a ya kamata ku kanku na tambaye ku, shin kuna iya samun wannan gap din?
Kamar ya wannan gap din?
Eh mana.
Yaya?
Gap kamar
Kin ga ai su an ɗauki lokaci kafin a sami irin wannan saƙon. Sai jiya ta gani kuma ta ji daɗi a ranta. Ya kasance ya yi making the whole month ma.
To ka faɗa mata da ita ma dai ta mayar ko?
A ni na an shi wayan ma ni na an shi wayan ma, kin san da karambani.
Ba ita ai kaɗai za a Wa ya saka?
Ni na an shi wayan na yi replying, na ce ya karanta yayi, ta ce yayi. Sai na
Barin baka wani labari.
Lallai.
Wata irin kamar anti na ce, in aka kira ni lokacin, amma fa ina secondary school, ana kan gane yin soyayya.
Ki ce an sha ƙauna.
Aka kira ni irin irin magana na ma kai na kusa da ni ba za ka ji me nake faɗa ba.
Ana kan abun. Allah auke ma kin yi wannan?
Kaza ina ta iya ina ta yanga. Sai ranar sai ta ce akwai ita yau sai ta gwada, sai ta yawan mijinta irin salon da nake.
Irinsa.
To kai mijinta yana kira, "Hello D," ya ce, "Tsaya, wai mura kike yi?"
Inna lillahi.
Ta ce, "Wani irin mura?"
Bai gane ba.
Ai ta ce, ai Fatima ce da na ga tana waya da saurayinta irin a hankali, tattausan lafazi ne.
Na ce ni ma bari na ɗana.
Na ce ni ma bari in gwada, amma na gwada kuma ka zo kamar ka watsa min ƙasa ido, zaka tambaye mura nake.
Bai yi ba.
Misali ke Kamar kuna ɗaukan sati ba ku yi waya da saurayinki ba, ko ba ku yi chat ba, ko ba ku yi canjin SMS ba da makamantansu?
Eh to, kowa tafi ga neman kuɗin shi mana.
Gaskiya ni dai ba zan iya ba. Ba na ɗaukan wannan satin. Ina ke za ki iya ɗaukan wannan sati?
Ya abin yake?
A ba wani neman kuɗi, neman kuɗi daban, soyayya daban.
Allah ko?
Eh mana.
Eh to lalle to yayi. To iyayen soyayya, sai ku dakata a nan. Bari mu je ga shirinmu na gaba, wato shirin fagen wasanni, mu ga da wani maudu'i aka zo mana.
That's astonishing. Absolutely world class.
To barkamu da shigowa fagen wasanni. A wannan makon zamu kalli ɓangaren mata, inda kafin a yi gasar cin kofin duniya ta mata da Australia da New Zealand suka ɗauki nauyi, mun hakaito muku irin shirye-shiryen da hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta yi na ganin cewa wannan ya zama wasa na musamman, an ƙara adadin ƙasashen da za su fafata. Haka zalika kuma bayan kammala wasan a karo na farko, ƙasashen nahiyar Afirka guda uku, Kamaru, Afirka ta Kudu da kuma gida Najeriya, sun kai zagaye na biyu, duk da Najeriya ta samu matsala wajen wasanta da ƙasar Ingila. Haka zalika dukkaninsu a wannan zagayen suka fita, amma an samu ababen mamaki da dama, musamman fitar da ƙasar Amurka wacce ta shafe shekaru da dama tana cin karanta babu babbaka. Sauye-sauye za kuma mu tattauna akan waɗannan abubuwan da muka gani a gasar cin kofin duniya ta mata da kuma yadda aka sami ci gaba matuka. Abokan aiki Muzammil tare da Kududdufawa suna tare da ni. Kududdufawa, barka da shigowa.
To fatan.
Muhammad, barka da wannan Barka da wannan lokaci.
Mutumin yaya ne Kududdufawa? Wannan Kamar ya irin dan badda.
Ni da na ga gilas.
Ai to ai har na gano ku saka gilashin da na yi. Ka ce Kamaru, Morocco ce ko? Morocco ce.
Morocco, okay.
Morocco.
Afuwan, Morocco, eh. Kamarun ce ka san wani lokacin kace Najeriya
Saboda wahalar da aka sha.
Saboda wahalar da aka sha. Kullum na yi tuna Solomon always say that.
Ka san a wannan wasan An kafa tarihi da dama a wannan gasar ta cin kofin duniya ta mata, wanda dai kusan wasu tarihin an gansu, wasu kuma ba a gansu ba, amma da dama za mu dan bayyana
Daga ciki har da yawan kallo da aka yi.
Yawan kallo, thank you very much.
Yawan kallon shine ma batu da ake na kan cewa wannan lokacin wasanni na mata ya karɓi sosai, domin an kalle shi ko ina, sako da loko na duniya.
Yawan kallo, Ina ganin wajen wasanni guda uku aka samu sama da 'yan kallo a 75,000 ko a wasannin maza, da wahala ka samu wannan adadin kallon TV.
Kuma har kallon TV ma shi ma haka ya karu sosai.
Ga kuma kayatarwa, tunda ita kanta zakara gasar fa irin ba nan baka guda 3,723 wanda ba a taɓa yi ba a wata gasar cin kofin duniya ta mata.
Watakila haka ko bai rasa nasaba da tunda yawancin 'yan wasan, ko mu ce kaso 70, daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suka fito.
Ok. To Barcelona, mu dai Barcelona tamu ba ta kai mana sosai, abinda nake nufi, duk da mun samu ƙwallo ɗaya daga Barcelona, amma dai a Najeriya za mu iya cewa har yanzu ba ma ganin Barcelona yadda muke buƙata. Kowa ya san abin da nake nufi a wannan ɓangaren. A ƙasar Amurka ana ganin alamomi sun fara nuna cewa sai ta sake zuwa ta yi sabon shiri. Yar wasa Megan Rapinoe, akwai Alex Morgan, akwai Kelly O'Hara, akwai Alyssa Naeher, dukansu sun fara zuwa wato karshe-karshe, dole sun zo ma gangara. Kusan ina ganin wa'annan da wahala idan za a yi wata gasa su sake dawowa gasar cin kofin duniya ta mata da ita tawagar ta ƙasar Amurka, duk da suna da Sophia Smith a yanzu, wacce ake ganin kamar ita ce za ta ɗauki ragamar ita wannan tawaga. Bari mu kalli abubuwan mamaki. Ita Amurka, za mu ce Sweden ce ta fita da ita a wani karan batta da aka yi, wanda shi kanshi bugun daga kai sai mai tsaron ragan, sai da aka koma wajen alkalin alkalai VAR wajen tabbatar da cewa eh, Amurka nan fa ta fita, amma
Tabbas.
Ni abin da na kalla, Muhammad, wato Amurka kusan dan kuskuren da suka yi shine ba su yi hikima irin kamar yadda ƙasar Andalus ta yi ba na wajen saka matasan 'yan wasa wanda za su iya karɓar ragamar daga wayannan su kamar 'yan wasan da suka zo gangara. An ka dubi kamar Andalus, kusan duk abubuwan da suka yi, duk da cewa su ma sun samu rigingimu, ka san akwai 'yan wasan da suka ce shi kansa mai horarwar suna da buƙatar a ajiye shi, amma da haka kuma ƙwallon kafa ta ƙasar Andalus din ta goyi da ba ta ce a yi haƙuri dai a ɗan matsalolin da ake da su a gyara shi. To kuma ga shi abin ya haifar da ɗa mai ido. To kuma ina gani su ma Amurka ya kamata a ce sun yi amfani, tunda a fagen ƙwallon mata gaskiya an kai magana Amurka da su irin su Sweden ɗin da su Rasha, duka sai dai ka ce a biyo su a baya. Amma yanzu wannan karin kusan su ma sai dai su tsaya su ko su kalla ko dai su gyaran abin da matsalar da suke da ita yanzu, ko kuma su ma abin
da na gani kusan da masu Andalus gyaran da suka yi dole ma a bibiya sai a kwaikwaye su bayan sun kawo 'yan wasa wajen mutum 15. Ka duba ana kammala gasar, in ka zo ka ɗauki yawan Buga wasa kusan wasa bakwai ta buga, ta yi rashin nasara a wasa ɗaya, ta ci wasa shida, kuma ta zamanto zakara. Ta jefa ƙwallo 18, aka jefa mata ƙwallo guda bakwai a zare, tana da ƙwallo guda 11. Ta yi ba nan baka 3,723. Yan wasan su guda ɗaya wadda take yan wasan Barcelona ce, ita ce ta yi a ɓangaren interception guda 60 ta yi.
Tare kenan ba?
Tare kenan.
Akwai wanda wajen ɓangaren ƙirƙirar damarmaki ita ce ta yi fi kowace, ta yi wajen guda 30 da wani abu.
Ba za mu ji daɗi a tashi ba mu sake kallon abin da ya shafi gida ba, musamman ita Najeriya. Yadda muka ambata Morocco, amma afuwa da zana ambaci Kamaru, Morocco a Najeriya da Afirka ta Kudu, wayannan ƙasashen sun ba wa mutane mamaki. Morocco ni har kullum yanzu ana maganar ƙwallon kafa ba ma cewa Morocco ta ba da mamaki, saboda suna da kyakkyawan tsari ne. A Najeriya akwai tashin tashina, siyasa ma ta shigo ciki. A Ian Wright a lokacin ya so ya dan rikita mana lissafi, yana maganar cewa a biya su haƙoƙinsu. Yes, mun sani cewa akwai matsala ta kuɗaɗe na 'yan wasa da sauransu, to amma 'yan wasan sun nuna suna buƙatar su yi wasan nan. Mun ga abin da ya faru, abin da ya shafi alƙalanci tsakanin Lauren James da 'yar wasa Alozie, wannan takun da aka yi, akwai hukunci da ake ɗauka. Misali, ita Lauren James ta samu damar za ta iya ci gaba, amma shi kuma jan katin da aka bawa tamu, ana ganin kamar laifin bai kai, bai taka kara ya karya ba. To har yanzu akwai irin wannan abin da kamar ana gani ita shi kansa VAR ɗin, ina ganin nan gaba za mu tattauna akai, kamar akwai ayoyin tambaya akai da kuma hukunce hukuncen da ake yankewa. Wannan ta samu dama, an zo an daga wato kamar hukuncin da aka mata, an sassauta shi, ita kuma wancan nata ya tabbata. Dama mun samu zuwa gaba kenan, kaga ita ba za ta ci gaba da wannan wasanni ba.
Ita wannan abu baka rasa nasaba tunda dan adam ne yake sarrafa shi, kuma kowa zai iya yin kuskure. Amma dai daman batu gaskiya na ita wannan na'ura da take tantancewa ko taimakawa alƙalan wasanni wajen yanke hukunci, wasu lokutan ana samun kurakurai, domin muna gani ko a can nahiyar Turai din zaka ji wani lokacin an ce an dakatar ma da alƙalan da suke kula da ita wannan na'urar sakamakon wasu kurakurai da aka yi bayan bincike da ake zai zama na kan cewa idan an yi. To wannan duka kusan wani lokacin yan adam ne, kuma komai zai iya shigowa. Amma Lauren James a kusan abin da ta yi, Muhammad, an ka tuna a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya wacce Zinedine Zidane ne taɓa taka wani ɗan Saudiya ya masa irin wannan abin, kusan shi ma sai da aka yi masa hukunci na tsallake wasa guda uku.
Amma akwai wannan ma kusan amma akwai munafunci a wannan VAR ɗin.
Lokacin ya riga Akwai ina za mu kalle shi, bari mu ga kila mako ɗaya ko biyu nan gaba, mako ɗaya ko biyu nan gaba za mu kalli sauye-sauyen dokoki ma da aka samu musamman a ƙasar Ingila.
So, munafunci ko canji.
Ina ganin iya abin da ya sauwaka kenan wanda za mu iya tattaunawa. Ina godiya da lokutan ku, sai a makon na gaba. Muzammil da ku diddifa.
To masu kallon mu, sai an jima.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na fagen wasanni, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A tara a mako mai zuwa domin jin batutuwan da za mu tattauna. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai daura.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni naku wato Tiwa Shaba, kuma daga tashar Hausa ta Arewa 24. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda kuka saba, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun mutane, musamman masu ba da umarni, masu shiryawa, jarumai da duk masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wani lokaci mun karɓi bakuncin babban mutum. Idan na ce babban mutum, ina nufin babban darakta. Idan na ce babban darakta, ina nufin wanda a baya-bayan nan a mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya naɗa shi a matsayin wato babban mataimaki a ɓangaren harkokin fina-finai, ko kuma ce masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kada in cika ku da surutu, shirin na farin cikin gabatar muku da Sunusi Oscar 442, babban darakta. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Shirin Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Ni ma ina muku barka da
Kai ma ka kutsa ka shigo ka zauna akan kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro. Dole ne in taya ka murna kuma in dan baka hannu.
To, ina godiya. Amma ko da yake ni ina jin ai ba tauraro bane ba.
Tauraro ne mana. Eh, tauraro ne. Cikin daraktoci akwai taurari.
Gaskiya.
Kuma kana ɗaya daga cikin taurari. Ga kuma babbar kujera wanda Allah ya sa yanzu kake kanta, wanda ya zama mana wajibi mu zo mu ji me ake shirya mana dangane da wannan babban masana'antar tamu, don duba da irin halayya da take ciki. Amma da farko, cikin daƙiƙa 30, wane ne Sunusi Oscar Fofotu?
Assalamu alaikum. Sunusi Oscar wato wani bawan Allah ne da yake zaune, aka haife shi a jihar Kano, yake zaune a Kano, ya karatun shi a Kano, ya tashi a Kano, yake aiki a Kano, ya yi aure a Kano, ya haihu a Kano.
Dan Kano kenan. Gara a ce dan Kano kenan. To, ban sani ba, duba da shirin na fina-finai ne na taurari ne, kuma kai babban darakto, duba da cewar za mu iya mu so mu san cewar a wani lokaci ka tsinduma cikin wannan harka ta bada umarni, kuma menene ya jawo hankalinka shiga wannan sana'a ta fim?
Gaskiya wato na ɗauki tsawon lokacin da ba zan iya gane adadin shekarun cikin wannan masana'anta ba.
da kai a Na.
Tun yarinta ta na tashi ina son abun. Kusan jarumi na farko a wannan masana'anta a wani ɗangata muna tare da shi, wanda tun a wannan lokacin babu duk wani saurayi da ka sani da yake sha'awar fim ɗin ba. Ba ma fiyano ko wani harkar kiɗa da za a yi, barantana har a ma shigo a zo a san za a yi wani waƙe ko wani abu. Kaga shekarun suna da yawan gaske.
Suna da yawan gaske.
Tun wannan lokacin sai dai ko da abu muka sai dai linear to linear.
Eh, haka.
Ma'ana shine cassette to cassette. Haka zaka editing din abinka har Allah ya kawo Casablanca. Yanzu ake zamanin da ake editing da kwamfuta.
Gaskiya ne.
So kaga lokacin yana da tsawon gaske.
Yana da yawa. Don kusan da kyankyasar masana'antar mai bai jima sosai ba wannan labarin.
To a inda irin wannan masana'antar ce ma wannan lokacin babu ita.
Babu home
Inda wannan maganar masana'antar da ake magana ta wannan lokacin babu So daga baya ta zo kuma ta faɗaɗa ta zama sana'a, domin da idan mutane suna kallon ta a matsayin abin da ba sana'a ba, yanzu ta girma wannan tunanin mutane.
ita. Me ya ji hankalinka ka shiga?
Wato kawai na waye gari na ganna a ciki. Idan na ce maka dalili, To ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura.
Ba wani abu da ya ji hankalinka? Dole zai iya yiwuwa.
Kawai Allah subhanahu wata'ala ya tsara min haka. Da abin da Allah ya tsara maka baka da wani hukunci a kansa sai ka yi.
A wannan shekaru da kake magana, kana da ƙarancin shekaru, kana dan saurayi, wanda kusan duk a daidai wannan shekarun wanda ya sha'awar shiga cikin masana'antar nan zaka ga ya fi sha'awar ya zama jarumi. Ka taɓa ɓangaren jarumta ko kuma ko a'a kawai ɓangaren bada umarni ka mai da hankali a kai?
Fim ɗina na farko ni na yi jarumi a wannan
Ah, ce jarumi ne. Masha Allah.
Ba na mantawa, Aminu Hassan ya kasai marigayi.
Eh, marigayi.
Shi ya cameraman, kuma ni na bada umarni a wannan lokacin.
Kai fito jarumi kuma ka bada umarni.
A wannan Yes, a wannan lokacin ba na manta, Allah jikin shi, Allah ya gafarta masa, tare da gudunmawarsa ya iya bakin kokarinsa, abinda muke na kurakurai yana gyara mana.
To harka ce ta yi zafi, ka gaba ka da ramin bullewa, ka sauka daga matakin fitowa jarumi ka dawo bada umarni.
A'a, ba haka bane ba. Wato so da yawa duk abin da ka zo da kuɗi na zo. So duk abin da na ga ana yi sai nake ganin ba daidai ake yin shi ba. Wannan ya sanya ne amfani da wannan dama tawa na tuntuɓi wani mai gidana da na san shi yana da alaƙa da abin da ya shafi fim, Alhaji Bello Dan Mai Soro, yana raye har yanzu. So suna ɗaya daga cikin waɗanda ina jin marigayi Abubakar Rimi ya ɗebe su ya kai su karatu England a wannan lokacin domin su harkar talabishin. So na yi ta ma'amala da shi a wannan lokacin, ina ƙarin samun ilimi akan harkar. Wato shine mutumin da ya bani gudunmawa 100% akan harkar fim. Shi ya wato bani ƙarfin gwiwa matuƙa da gaske, ga yanda ya kamata zan yi, ga yanda ya kamata in tsaya, karin wuce kaza, karin da kaza. Duk ta shawarorinsa na samu nasarar da na samu zuwa yanzu akan harkar fim.
Kana so ka nuna min cewar a wannan lokaci na baya ƙarfin tattalin arzikin mutum shine yake sa ya karkata akalar yadda ya ga dama, babu zancen kwarewa da sanin makamar aiki kenan?
Babu wani maganar wanda zai zo ya gaya maka cewar shi wani ne. Duk wanda ake ji da su manya wani lokacin suna gidan talabishin. So kofin ma da ake a wannan lokacin na gidan talabishin ake yi, don baka sani za ka kai shi kasuwa ba. Masu ƙwarin gwiwar daga baya harkar kasa ɗin ta zo aka mai da shi sana'a ake yi. So mu muna yin shi a wannan lokacin a matsayin sha'awa ne, ba matsayin sana'a Ba neman kuɗi ba, saboda na gaya maka ba rashin ci ko sha ko sutura, duk babu wannan abubuwan.
Ba ma neman kuɗi ba.
So amma dai Allah ya sanya dai aka samu ƙarfin gwiwar da muka dage a ciki har abin Allah ya sanya ya zama sana'a a gurinmu.
Na gane.
Ba mu taɓa kyamatar shi ba, ba mu kuma taɓa kyamatar wanda yake yi ba.
To me yasa akwai mai shiryawa, akwai mai bada umarni, akwai mai kyamara, akwai mawaƙi, akwai Kaza, akwai kaza, amma sai kasance sunan da kai ka tattara shi ne akan harkar ba da umarni. Me yasa ka fifita ba da umarni fiye da sauran sana'o'in da suke ciki kuma ka mai da hankali akai?
Wato na gaya maka, sau da yawa ina ganin kurakurai akan abubuwan da ake yi.
Ka zo ne domin ka gyara.
In ka ce za ka gyara, ka bi kowa kenan.
A'a, saboda amma kaga kuskure.
Eh, na ga kuskure, amma kila yanzu in kai magana, akwai abin da idan kai magana ba za a gane abin da kake nufi ba. Amma garin kana cikin al'ummar da suke yin wannan abin, kila kana yi sai su ma su gane abin da kake.
Mun san ka kana ba da umarni na ɓangaren fina-finai.
Haka.
Sai daga baya kai ɗuf muka daina ganin ka ɓangaren ba da umarnin fina-finai, sai dai mu ganka ka ba da umarni ɓangaren waƙoƙin zamani na matasa maza da mata. Me karkata akalaka ka aje ba da umarni na fim, ka karkata akalaka wurin waƙoƙi?
To, dole ce.
Ban gane dole ba.
Dole ce, domin ba ni da abin da ya wuce fim a wannan lokacin. Duba irin yadda na samu kaina a wannan lokacin, cewar hukumar tace fina-finai ta hana ni lasisi na ne shooting a jihata. Ya kai munzalin da idan aka kawo fim da sunana, sai a ce wannan fim din ba za a duba shi ba.
Saboda da sunan.
Saboda da sunana a ciki, sai dai a cire sunana a saka sunan wani darakta tukunna za a biyo wannan fim da ne lasisin da za su sake shi a kasuwa.
Amma wannan bai ba da gurbin zama wurin da kalkalo wani abu da hukumar ta yi na cewar wani harkar waƙa da kai ko wani harkar fim da kai ba, an yi wasu abubuwan da ba su dace ba, kuma aka saki waɗannan aikin ta bayan fage, shi yasa wannan hukuma ta ɗauki wannan mataki a kanka?
Magana ce ake ta siyasa. Idan kuma so kake a yi ta a nan gurin, sai mu yi ta.
A'a, ba zancen siyasa muke ba, amma duba da cewar ita hukuma
magana ce ake ta siyasa. Babu laifin da na yi. Wannan laifin da na yi shine laifina, ina son Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shine kadai laifina.
Ina zuwa. Oscar, Oscar, ina zuwa.
Idan ka ɗauko wani laifi, tsaya mana. Idan ka ɗauko wani laifi da kake kallon shi a matsayin nayi laifi, to yan APC na wannan lokacin sun yi wannan laifin da ya linka laifin da ya kamata a kama su.
Na'am. Amma
Ba a kama su ba, amma ni aka kama ni saboda kawai ina son injiniya.
Wannan ba zai zama dalili ba.
Dalili ne mai ƙarfi a gurina.
Ina zuwa, Oscar, mu fuskanci juna.
Domin ka san dalili?
Ina son fuskanci juna da kai.
To ina jin ka.
Bari na yi tambaya.
Ina jin ka.
Ba yanda zai yiwu a lokaci guda ana neman gyara, hukuma tana so ta kawar da wani abu, sai mutum 10 suka yi wani abu. Dole a cikin 10n nan hukuma ba mamaki ba ta da ƙarfin da za ta iya kama 10n nan, amma za ta iya kama guda ɗaya ko biyu ko uku, don saboda ya zama nazari, ya zama wani ido na izina yau akan abubuwa.
Don ya zama izina dai akan abubuwan da suke faruwa.
Kaga kenan kai kana so ka nuna cewa ka yi laifin, amma laifin akwai waɗanda suka yi laifin irin ka.
Ni ban yi laifi ba Domin ni a kotun ma ban ansa na yi laifi ba.
Oscar, bari mu baka kaɗan sha ruwa ka huta.
Tsaya mana. Eh, to.
In mun dawo sai mu ɗora, sai ka ban ansa wannan magana. Masu kallon mu, idan yanzu kuka sake mu a shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa daidai wannan lokaci, inda muke tattaunawa da babban mataimaki na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ɓangaren harkokin fina-finai da masana'antar shirin fina-finai ta Kani, wato Sunusi Oscar 442. Jama'a, a dakace mu. Barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa muku, inda muke tattaunawa da Sunusi Oscar 442, wato babban darakta a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma mataimaki na ainihin wato mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ɓangaren harkokin fina-finai da Kannywood. Oscar, na yi tambaya a taƙaice abin da na ci ka faɗa yanzu, ka ce irin abin da kai, ai akwai 'yan wani wuri da suka yi irin wannan laifin, amma ba a kama su ba, sai aka kama ka. To kana nufin ignorance of the law is an excuse kenan?
Malam, wato harkar nan tun da yin ta za a yi, bara a yi ta yanzu kowa ma ya ji. To magana muke ta gaskiya ne. A wannan laifukan akwai waɗanda sun yi linkin ba linkin abin da muka yi, kuma ba a ce da su komai ba, ƙara ma wato ba su ƙarfin gwiwa ake yi.
Kin naka. Ka so a ce yadda aka kama ka a ce an kama
Ba ma na sasan ni kaman da aka yi ƙarya ne, domin ni daga baya an tuntuɓe ni cewar idan ina da sha'awar in zo na yi APC, ban da sha'awar na yi APC ne. Ni ko da ya ganda tare da Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, ba jam'iyyar shi nake yi ba, ni shi nake yi, ni dan Kwankwasa.
Yanzu mu aje zancen siyasa, bari mu tattaro.
A to ai abin da ka faɗa yanzu ya ta'allaka da wannan abin, ya kamata ka ji shi, abin da kuma ya shafi mu ne a cikin masana'antar mu.
Yanzu abin da kake nufi, saboda kana yin wata jam'iyyar ne yasa aka kama ka.
Wannan shine.
To na fuskanta ai.
To.
Ai na gane dalilin ra'ayinka na wani wuri ne.
Ba za ka mani ne bayanin nan ba.
Ba za ka bar ni ba, ya kamata ka bar ni mutane su ji, domin mutane su gane halin da muka tsinci kanmu a cikin masana'antar, da ni da kai da duk sauran mutane.
Oscar, ka riga ka gama. In muka gangara watakila a gaba za ka samu Za ka samu.
Kai ma na san kana da irin wannan ciwon. Domin akwai rubuce-rubucen ka da suke nuna irin wannan ciwon da nake fama da shi da yawan gaske.
Oscar.
Na gan su.
Oscar, a baya bayan aka naɗa ka babban mataimaki na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɓangaren harkokin fina-finai da kuma masana'antar kacokan ta Kannywood, haka ne?
Haka yake.
Wani tanadi ka bujiro da shi domin haɓaka wannan sana'a ta mu?
Wallahi tanadin da muka zo da shi yana da yawan gaske. Musamman wannan maganar da yake akai, muna so mu gano yadda za mu yi mu daƙile zuwan koda wata gwamnati, ba fata muke yi ba, da za ta ci gaba da toshewa wato mutanen mu damar su da wato wa ka cika tashi da haƙoƙinsu da ci musu zarafi da ɓata musu suna a idon duniya. Ya kamata wato wannan kujera da shi mai girma gwamna ya bani, mai amfani da wannan mu daƙile wannan abubuwan, mu fito da ainihin gaskiyar abin da yake faruwa, domin kada wani gobe ya ƙara irin wannan abubuwan. Shi kaɗai wannan abin shi ya rusa masana'antar mu, shi ya lalata ta. Domin ɗauko maka tarihi a baya, da muna da manyan 'yan kasuwa da Tiwa Shaba idan ya yi production ɗinsa ya san inda zai kai a bashi kuɗi, ko da ƙaramar riba ce. Abu na farko da aka fara amfani da shi shine a fara tsoratar da waɗannan 'yan kasuwan da suke iya siyan kayan mu, wanda zan iya kama sunan mutum da irin su Sani Rambo suna ciki, wanda dolen sa yana ji yana gani mutumin Zamfara ne, sai da ya sai da gidan da yake ciki nan ya bari ma, saboda tsabar har-har da ake kai masa na ba gaira ba dalili.
Ya haƙura da harkar.
Da duk fim din da aka san ya siya wannan lokacin, sai da aka ce ma ba za a duba shi ba. Kaga ya zama asara.
Cikin ƙudurin ku kuna so ku buɗe harkar, duk wanda yake da jari ya shigo.
Muna so Duk wanda yake jin wancan karin ya dawo ya zo yi.
Ya yi cikin kwanciyar hankali.
Kuma wanda suka cutar da mutane za fa mu dawo da su, su zo su ansa tambayoyi akan abin da suka zalunci mutane.
A baya bayan nan shi kansa shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano, shi kansa dan fim ne, jarumi ne, Abba Almustapha, yana shiga ofis bai fi kwana ɗaya biyu ba zuwa uku, ya ce duk lasisin wani da yake yin fim ko yake yin wata sana'a ta fim ya rushe. Dama akan iya rushe lasisin mutane ba tare da wata doka ba?
Gaskiya ni abin da nake kallon abin kuskure ne. Ni abin da nake kallon abin kuskure ne. Sai abin yake tsorata ni, nake cewa anya abban da na sani ne kuwa? Don da wahala in dai abban da na sani ne, iri na dan gwagwarmaya wanda muka sha wahala muka yi Kwankwasiya da shi, duk da bai daɗe a cikinta ba, amma dai abin da yi da ya shawara da mu da bai yi ba.
gudunmawa, Haka.
Da bai yi ba, duk da an ce dama da yan APC su suka raka shi ofis din, kuma su suka ba shawarar yadda zai yi. No, magana muke yi, ba dariya za ka yi ba. Duk da yan APC su suka raka shi, duniya ta gani, kuma su ya fara tuntuɓa. Duk Najeriya ba wani jami'in da aka bai wa mukami a kowace irin jam'iyya yake a doron Najeriya nan da na ga dan wata jam'iyya ya raka shi in ban da mu a Kannywood.
Gaskiya ne.
Ban taba gani ba.
Gaskiya ne.
Wannan ya nuna rashin kishi da ma rashin ina aka sa gaba.
Yanzu a matsayinka na mai ba wa gwamna mataimaki a ɓangaren fina-finai da Kannywood, kusan mukamin da kake da shi, kai ne wuka kai ne nama a ɓangaren harkar fina-finai. Wani abu, wani mataki ka ɗauka duba da wannan matakin da ita hukumar ta ɗauka domin magance da kuma sauwaƙe wa jarumai da fina-finai wannan baƙin ciki da aka jefa su a ciki?
Ai shi ba shi da alaka da wannan tsarin da muke kai akai yanzu.
Yana ciki mana. 'Yan fim aka yi wa.
Baya ciki. Yan fim aka yi wa.
Aka soke musu lasisi.
Lasisi shi ne ke maka magana. Ai na gaya maka wannan abin kamar ungulu ne da kan zabo.
Eh, ma'ana me kai domin magance wannan abun?
Mu ba ba ni na gaya maka bana tare da wannan abin, kuma da an yi shawara da mu ba za a yi ba.
To wani mataki ka ɗauka a matsayinka na
Mataki a nan shine mu a nan gurin ai ya riga ya yi baran ma ya magana.
Kai ma kuma kana da kujerar da ya kamata ka faɗi abin da ya fi dacewa.
Yanzu kana so mutum ya yi laifi a cikin wannan masana'anta, kana so ka ja masa kunne ko ka hukunta shi, sai ka ce ka dakatar da lasisi din shi. Kana da ikon da za ka yi masa wani abu?
Yanzu wani mataki ka ɗauka
Ba na amsa. Kana da ikon da za ka yi masa wani abu?
Tun da bai da lasisi.
Baka da ikon da za ka yi masa wani abu.
Babu.
To kaga wannan wata hanya ce da ya buɗe wa mutanen da suka ci zarafin mu, suka ci zarafin iyayen gidanmu, ya ba su ƙofar su sirare su gudu. Ba daidai ba ne wannan.
To ta ya za ka, wani mataki ka ɗauka don magance matsalar?
Mu wancan abin da ya ba mu yadda da shi ba.
Ya kamata ka fuskanci tambayata.
Ya kamata ni ma ka gane magana ta.
Ni na gane magana ka, amma tambaya ta a nan, a matsayin ka na mai bawa gwamna mataimaki na gwamna akan harkar Kannywood gaba ɗayanta, kuma wata hukuma ta yi abin da bai dace ba.
Wannan abin da kake magana akai
Wane mataki ka ɗauka na magance wannan matsalar?
Tuni mu mun zauna da ɓangarori daban-daban akan magance wannan matsala.
To yanzu kake
Kuma wato shawarwarin da muke yi da waɗanda suke da masaniya akan abubuwan nan, tuni mu mun yi nisa.
Ba za mu jira ba da abin ya ci gaba da ɗorewa yadda yake.
Gaskiya ne.
Domin jiya ce ta dawo.
Haka ne.
In ku jiya ce ta dawo a hukumar, to kaga ba mu da wani abu da za mu yi.
Ba ka gani Kujera tana sauya tunanin mutum.
To inda tana sauya ba na cikin ba na fata na roki Allah subhanahu wata'ala cewar da ya tsare ni daga dukkan abin da zan yi ba daidai ba.
Wataƙila kai ma gobe mu ga ka sauya ka koma ka koma harkar ramuwar gayya. Mu da ɓangaren Indian Hausa, saboda lokaci yasa kaga ina janka da ɗan gaggawa.
So ai kana ne maganan ne, ni duk lokacin da na taso sai ka datse ni.
To.
Ban san inda kake so mu dakata ba.
Ai ka bani ansa ka ce Ka ce kun ɗauki matakai kuna zama domin magancewa.
To ina jinka. Ina sauraron ka.
Kaga ka bani ansa.
Eh, ina sauraron ka.
Akwai matsala ta Indian Hausa da ta jima tana damun musamman producers wanda suke ɗauko dukiyarsu su zuba cikin al'amuran Hausa fim. Sai gashi za a zo a ɗauko fim na India wanda ba tare da izini ba, a ɗauko shi a fasara shi, kuma a bawa hukumar gwamnati ta tace abin sata. Sannan kuma wannan shi yake kawo cewar fina-finai na Hausa darajarsu ta zube a kasuwar duniya. Me kuke yi don magance wannan matsalar da take tsakanin fina-finan Hausa da fina-finan India da ake fasara su da Hausa, da kuma kansa tacewar da hukuma take yi?
Gaskiya, a mu dawo kan maganar ƙarshe da kai ta tacewar da hukuma take yi, wannan kuɗi take samowa gwamnatin jihar Kano na shiga.
Abin sata?
Wannan hakan Ba ita ta kawo ba, gwamnati ba ita ta kawo ba.
Hukuma ta tace? Oscar, mu duba wannan abu.
Ka saurara ka ji mana, ba ita ta kawo ba. Ka san wato ita hukumar tana kula da abin da ya kamata ya shiga cikin al'umma, mai kyau ko mara kyau, domin kar a bar abin da yake mara kyau ya shiga cikin al'umma ya yi nisa a ciki, ya zama ba a iya maganin shi ba. Maimakon abin a koma wata jiha, a je a sake shi ya dawo wa jihar Kano, ko kana so ko baka so zai dawo. Lokaci ne ya koma social media yanzu. So tunda ana samun damar da suna kaiwa a kaiwa a duba a kiyaye abin da yake na doka, a kare, a cire shi, a saki abin. Amma shi fim da ake cewa Indian Hausa ya taɓa fim ɗin Hausa, ba haka ba ne ba.
To ya abin yake?
Wato mu wanda muke cikin masana'antar fim, mu ne ummul aba'isin lalata masana'antar mu da hannunmu, ba ruwan Indian Hausa.
Daga wani wuri, daga wani wuri muka lalata?
Domin duk inda ka sani a duniya, duk fim ɗin da za a shiga da shi ƙasashen mutane, da yarensu ake shigan musu da shi.
Haka.
Shine ci gaba, domin mutane da aka yi wancan fim ɗin su gane me ake yi a ciki, wani irin sako ya zo da shi, domin in baka jin yaran, ta yaya za ka gane abin da ya zo da shi? Mu ne ba mu iya fim ba har yanzu, domin son zuciya ne kawai a cikin fim ɗin mu. Kullum matsalar mu, matsalar iyayenmu ne, shine aure. Kullum ba mu da matsala a cikin fim ɗin mu, aure. Aure shine matsala. Mutane sun gaji da wannan concept ɗin, ba su da wani alaka da shi, sun gaji. Ba mu da tunani, ba mu da basira, mun zama da kikai, mun ka ɗauki abin muka ɗora wa wasu laifi, ba alhalin ba su ba ne ba. Domin idan da a ce wannan matsala ita ce matsalar, da ku wannan tashar da muke zaune yanzu muke hira a cikin ta ba za a kalle ta ba, da ba za a kalle ta ba. Ai kun zo kuna yin fina-finai na dogon zango, mutane kuma suna ta bibiyar ku suna kalla. Saboda menene? Kuna zuwa da ra'ayin mutane. Me yasa ba su ce muku suna son Indian Hausa ba?
Matsalolin al'umma ne a cikin waɗannan
To me ya sanya mu, me yasa ba za mu yi ba?
Gaskiya ne.
Me ya sanya ba za mu yi ba? Ya kamata mu gyara, mu daina zargin wani.
Yanzu a ƙarshe, duba da lokaci ya harare ne, ina so wani albishir za ka wa al'ummar jihar Kano, musamman masu shirya fina-finai, na kan wata tafiya da ka fara, kuma daga ina kake, ina kake so ka je?
Wallahi ina wa mutanenmu 'yan Kannywood, da wanda suke Kano da wanda ma ba sa Kano, albishir cewar wato in dai Allah ya sanya muka yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnati, ina tabbatar musu da cewar dukkanin wani baƙin cikinsu da yake cikin wannan harka zai yayi.
Allahumma amin.
Muna roƙon Allah ya tsaya mana, ya riko da hannunmu akan wannan manufa da muka ɗauka da ƙuduri da muka ɗauka a kansu.
Amin ya Allah.
Kuma ina sa ran za mu yi nasara, domin gwamna da kansa ya gaya mun cewa Oscar, maza a shirya a zo da abubuwan da za su kawo wannan masana'anta ci gaba.
Masha Allah.
Na san a shirye yake, kuma ni da shi babu hijabi. Shi yasa ya ɗauki wannan mukami ya bani. Ka fahimci wannan magana ko?
Na fahimta.
Ka san sunan mukamin ko?
Eh, SS ne.
A'a, na menene ko?
Kannywood.
To ka san girman shi ko?
Affairs. Na a'a, na ce
Babban
babban mataimaki a ɓangaren harkokin fina-finai Kannywood gabaki ɗaya.
To tun da ya bani wannan Ya san abin da zan iya ne.
Duka duka haka shirin ya zo a ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gaɗaɗas a kullum Echelon take shiryawa, Mr. Kedi ke ba da umarni, sai masu kyamara, masu kwalliya, har ma da ainihin wato babban bako da muka yi, shugabanmu da yake wannan wuri a wannan lokaci, Rabiu Gumel. Muna maka fatan alheri da wannan sarauta da aka samu. Allah Ubangiji ya taya riko jama'a, a zama lafiya.
Amin.
To shirin Dandalin Taurari kenan ya gabata tare da TY Shaba.
Ni ma fa tauraruwan nan ce ba.
Ai dama kin waye ya ce ke ba tauraruwa ba ce, Maryam?
Ko ba ku ga in na zauna sai ku dinga ganin wal wal wal.
To shine ake shine kike mu shine ma'anar tauraruwan kenan.
Ke hasken nan kadai ya isa in zama tauraruwa. Ke dan Allah bana dan kashe miki ji ina wani yariya.
Kina ma wani kwarjini. Wani
Yau.
A no, na fahimta mai hasken Juma'a ne.
Kenan. Na salatin
Kai salatin Annabi an gama magana.
Kin san akwai hasken Juma'a saboda kana tunanin zaka faɗa weekends, to wani haske sai dubai bai irin pow ɗin nan.
irin wannan daɗin Na ranakun ƙarshen mako.
Yanzu ban gane nufin ku ba da kuke ta wannan magana. Kuna Allah Allah ne kenan Juma'an ta ƙare a shiga weekend ku samu ku sarara.
A wannan tambayar gare ka
A kin san ai kin san kwana 5 kana ta aiki da sauransu, at least zaka ɗan buƙaci ka ɗan huta na kwana 2, ko ba haka ba?
To idan muka da sai mu dora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, ga shirin mu na gaba, wato fagen nishaɗi.
Jackson zai fito a matsayin kawunsa marigayi Michael Jackson, wanda aka fi sani da sarkin gambara na wannan zamani, a wani sabon shiri da za a yi akan rayuwar Michael ɗin. Shi dai Michael ya kasance ɗaya daga cikin sharar mawaƙa da suka fi tasiri a kusan kowane zamani, dalilin da ya sa aka yi masa laƙabi da sarkin salon Gudunmawarsa a harkar waƙa, rawa da kuma salon kwalliyarsa, tare kuma da keɓantacciyar rayuwarsa da ta fito fili, sun sa ya zama sananne a duk duniyar mawaƙa na tsawon shekaru 40. Sai dai bayan mutuwarsa an samu mutane da dama da suka yi kwaikwayo da salon rawar, waƙa da ma shigarsa a sassa daban-daban. To a wannan karan masu shirya fina-finai suka ga dacen a yi fim guda da zai nuni da yadda ya rayuwarsa da kuma irin tasirin da yake da shi ga miliyoyin mabiyansa. Hakan yasa aka zakulo ɗan wansa Jafar Jackson, wato ɗa a gun Jermaine Jackson, don fitowa a matsayin shi marigayi Michael ɗin. Jafar na da kamanceceniya da kawun nasa, kuma ya ɗauki salon waƙa da ɗabi'unsa. Dalilin da ya sa ma aka ga cancantarsa na zama jarumi a sabon shirin da za a yi akan marigayin. Cikin farin ciki Jafar da kamfanin da za su ɗauki nauyin wannan fim ɗin suka bayyana hakan ga manema labarai da ma mabiyansu a kafofin sada zumunta. Kusan kowa a halin yanzu hankalinsa ya karkata ga wannan shiri da ake ƙoƙarin haɗawa don nuna faɗi tashin marigayi Michael. Thomas kallon mu, wani hasashe kuke da shi game da fitowar Jafar a matsayin kawunsa marigayi Michael? Kuna ganin zai iya ba da abin da ake buƙata har wasu masu tuna da ainihin abubuwan da ya faru game da Michael a lokacin da yake raye? Sai ku bi mu a shiri na gaba don ganin wani zazzafin labarin da za mu kawo muku.
Michael Jackson ko Jafar Jackson?
Jackson.
To ni ba ga wanda Wanda na sani ba.
Wanda kika sani Irin kamar irin ɗinnan lokacin da yake tashan shi ma kina da wani.
Bayan lokacin da Michael ya tashi ina ga Tima, very little girl.
Ni da ba zan musa ba. Ban ce komai ba, kawai a baka.
Amma kuma da na ga wannan Jafar Jackson ɗin zai taka rawa a madadin kawun shi.
Kawun shi.
Abin da ya zo mind ɗina, Michael yana da yara har guda uku. A cikin su ne tunanin ɗaya daga ciki sai shi
Me yasa wani
Shi wannan shi wannan kaga ɗa ne, kuma kaga shi ma yana into music ɗin shi.
To ai shi ma ɗa ne.
Industry.
Songwriter ne shi ma, kuma producer ne. Ka san kowa da ya gaji
Ya gaji iyayen shi kenan.
Ok, dan gado.
Dan gado ne. Kasan iyayen Michael Jackson ma mawaka ne.
Ya fi ɗan na koya.
Ba wai kaman kasan akwai wanda in aka ce yana harkan waƙa, akwai wanda ya haye, akwai kuma wanda yawa kaman mu za mu iya cewa akwai wanda suka yi haye, akwai kuma waɗanda suka gaji abin.
Kamar ni. Kamar ni.
To shi wannan za a ce kaman jika gada ne. Sun gada abin.
Abin da suna yi tun daga kakanni.
Suna yi tun
Kuma dama tarihi ma nuna tun yana ɗan yaro yana da sha'awar harkar wake-wake da dai abubuwan industry, so zai taka rawa da kyau.
Eh, kuma kaga magana da ake ta maganan fim ɗin zai yi fim ɗin Michael Jackson ɗin nan, gani nake har zuwa episode nawa ko in ce season nawa za a je, saboda tarihin Michael Jackson yana da Faɗi sosai.
faɗi.
Michael Jackson idan yana performance ana suma, ana shiɗewa a zamanin shi.
Eh, to Amma kuma ai nake ganin fim ne, so a taƙaice za a yi shi.
Yayi suna fa, shine fa king of pop.
King of Pop.
Gabaki ɗaya.
Akwai wata waƙa shi da nake so.
We are the world. We are the children. We are the ones. So make a better day. So let's start giving.
Ya baka yi ba?
No, ina son waƙar amma ban iya ba.
Amma baka iya ba.
Amma We Are the World ɗin
Magana ta ƙare.
Ni na san dama baka iya ba.
Ka san bayan sun yi wannan wakan, still akwai celebrities ɗin da suka ƙara yin cover wakan, manya-manyan celebrities. Daga cikinsu akwai kaman akwai Justin Bieber, akwai Celine Dion, akwai Lil Wayne, akwai Miley Cyrus, ga su nan dai barkatai, akwai Snoop Dogg.
Lallai.
Wannan kawun nan naki.
To masu kallon mu, bara mu je shirinmu na gaba, wato fagen nishadi, tare da Maryam Sulaiman. Mu ga da wani bako ta zo mana da shi.
Mero 'yar birni.
Mero 'yar birni.
Masu kallo, barkanmu da shigowa fagen nishadi. Shirin namu a yau ya cafko mana mawaƙin soyayya Umar Bako Mama Son ko? Sanda zuwa.
Yawwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da farko dai Mama Son. Dan mama kenan?
Kamar dai haka.
To wannan sunan shi ma na waƙan ne ko kuma dai daman can akwai shi?
Eh to, a harkar waƙa dai aka samar da shi.
Aka samar da shi. To Umar, ni da masu kallo za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihinka.
To da farko dai suna na Umar Bako Lamido. An haife ni a unguwar Sarari, ƙaramar hukumar Dala da ke jihar Kano.
Ɗan Kano ne kai?
Ɗan Kano.
Cikakken ɗan Kano.
Ɗan Kano sosai ma.
Amma fa an ce fa 'yan Kano duk ka zo na zo ne. Ka tabbata ɗan Kano ne kai?
Cikakken ɗan Kano ma.
Haba.
Insha Allah.
To ya aka yi ka fara waƙa?
To gaskiya dai tun da na taso dai ina sha'awar harkar waƙa. Kuma ni ma'abocin kallo ne, ma'abocin jinta ne.
Waƙoƙi gaba ɗaya kenan?
Eh, na kalli waƙa.
Ko kuma dai waƙoƙin soyayya?
Waƙoƙi kowane iri ma. Musamman dai na soyayya inda aka fi ƙarfi.
To kana da ubangida a harkar waƙa?
Gaskiya dai ina da su.
Da yawa ma?
Gaskiya dai ba ɗaya ba.
Suna da yawa. A lallai ɗan gata ne kai kenan.
Ina da su. Eh to ai saboda duk wanda ya fika sunansa babba.
Eh, haka ne kuma. Amma to me isa ka zaɓi waƙoƙin soyayya?
Saboda al'umma an raja'a ne a kai. An raja'a ne a ɓangare ɗaya.
Eh, daman ka san wai aka ce wai yanzu ma waƙoƙin soyayya wai sun fi ma soyayya daɗi. Kamar ni yanzu bana soyayya, ina ɗan ji waƙa sai ka ji na ɗan fola, kuma ba ni da saurayi.
A kai hawa. An dai ɓoye shi ne.
To daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, kamar waƙoƙi nawa ka, irin sahihan waƙoƙi guda nawa kai?
Sahihai ko kuma iya waƙoƙi na?
A'a, iya waƙoƙin aka akwai waƙar da zaka ga kawai fa irin ka rera ta ne a zuciyarka ko kai da ni haka shikenan, amma waƙoƙi da ka shiga studio yauwa ka buga.
Wanda aka buga. To gaskiya dai ina da sun haura 50 haka.
A a a a a.
Sun haura 50.
Bari yanzu ni zan yi wata tambaya.
Ba yawa ko?
Ba yawa. Yanzu yadda ka kware a harkar waƙoƙin soyayyan nan, na san kana nan ka tara gosulo, ka tara 'yan mata, 'yan matan ka nawa? Eh mana.
In na ce miki bana soyayya ai ba ki yadda ba.
A daman me yasa zan yadda? Ba zai yiwu ba ai.
To akwai ɗaya.
Ɗaya.
Ɗaya ce.
Ɗaya.
Ina tunanin.
Kuna jin shi. Ɗaya, na san me isa ka ce ɗaya, saboda kowace ta tunanin ita ce.
Kai.
A mun san wayan ku ai, mun sani ai. To amma ka taɓa yin album na waƙa?
Na taɓa album kuma ina kan yin na biyu.
Ok, ka yi guda ɗaya. Kana kan yin na biyu. To ka taɓa bidiyo ɗin waƙa, kana yi wa waƙoƙinka bidiyo?
Eh gaskiya na ɗan yi wasu a baya, kuma yanzu ma muna kan yin wasu.
Kana kan kamar videos guda nawa ka yi?
Biyar a baya, yanzu kuma muna sa ran za mu ɗauki wasu nan gaba.
To bari na ɗan mai da kai baya. A tarihinka baka faɗa mana wace makaranta kai ba.
Eh to, na yi primary school a Sadiq International, na yi secondary school a Queen Amina College. Na ci gaba da karatu a Aminu Kano College of Islam, Legal.
Legal. Dama Aminu Kano sunanta. Legal, me ka karanta?
Legal, eh ina ɓangaren law.
Law. A alƙalin soyayya ne kenan.
An zo.
To amma kana so ka ci gaba da karatun ko kuma ka tsaya kenan mun shiga waƙa shi kenan?
A insha Allah, ai dama tun bayan ana yin karatun kuma ana harkas.
Ana harkar waƙa.
Ana Kuma ana taɓa ɗan kasuwanci.
To yanzu akwai dama kenan za dai a ci gaba da karatun.
Insha Allah Haka muke fata.
Bayan waƙa wani irin kasuwanci kuma kake yi?
Eh to, ina haɗa takalma, jakunkuna na maza da mata. Haka.
Kai mai kuɗi ne, kana samun kuɗi. Musamman mu mata fa, kwana biyu kin sai takalmi, kwana biyu kin sai jaka. Amma tsaya, da mu mata da maza su waye suka fi maka ciniki?
Eh to gaskiya maza.
Sun fi ciniki? Allah?
Saboda yanzu wannan takalmin da yake kafata ma
Shi ma ya ja kwastomomi.
To, tun da ka fara waƙan nan, ka ce ka daɗe kana yi, that means ya hakan yana nufin tun kana ɗan ƙarami kenan ko? Baka ƙalubalanci ko baka samu wasu ƙalubale ko daga gida haka? Ka san iyayenmu na yanzu, musamman in kana yaro kana waƙan nan, sai a riga cewa ka mai da hankali akan karatu.
Gaskiya ne. Kin san duk wani abu da mutum zai yi a rayuwa, dole zai samu ƙalubale. Wasu za su so abin da yake yi, wasu kuma za su ƙi abin da yake yi.
Haka ne.
To kin ga ƙalubale ai kuwa ba za a rabu da shi ba.
Da ma ba ɗan maka faɗa a gida ba ka faɗa?
A'a, Lafiya lau a gida.
Allah? Tun lokacin da kana ƙarami kana yin waƙa?
Wallahi lafiya lau. A tun lokacin kawai sai dai ka daina yawo, saboda in na tafi tun safe sai dare.
An yi yawo kenan. Waƙa ce take ko kuma dai?
Harkar dai studio.
Eh. Harkar studio.
Studio ai waƙa.
Okay, tun kana ƙarami ma ka fara shiga studio kenan.
Gaskiya dai shekara 9 ina tunanin 2014 haka.
Amma me yasa ka zaɓi law a fannin karatu? Ko shi ma shi ya zaɓe ka?
A eh, to zan iya cewa haka. Tun daga background ɗin ƙasa na tashi a ɓangaren art. To kuma ɓangaren law ɗin ma ni uniform ɗin yana burge ni.
Ok, law ɗin yana burge ka.
A uniform ɗin yana burge ni sosai ma kuwa.
Wannan ɗan gashi gashin da suke sawa, ka taɓa sawa?
A kai.
A'a, wai in ji ka taɓa sawa?
So tari ma kuwa muna sa su in zamu dan practical.
Allah.
Insha Allah.
To yanzu Malam Umar, wasu shawarwari za ka ɗan bamu matasa da iyaye da yara da mawaƙa, kowa da kowa?
Shawara kan me kenan?
Akan rayuwa.
Eh to, rayuwa dai yar haƙuri ce. Komai a rayuwa sai an yi haƙuri ake cinwa manufa ko?
Haka ne.
A ƙasa ana rayuwa, juriya da haƙuri da dagiya. To insha Allahu wannan abun mutum yana kaiwa inda ya sa a gaba.
To muna godiya.
Ana samun nasara.
To masu kallo, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu zo mu gwangwaje da waƙoƙin mawaƙinmu. Barkanmu da dawowa, Mama Boy.
Sannu.
Wace waƙa za a rera mana yanzu?
Jigo.
Jigo. Jigon soyayya kenan. To ka shirya?
Eh, insha Allah.
To bismillah.
Yadda ake ta yabo na halinki, dan na gamsu da tarbiyyarki, ɗabi'unki da kyawun halinki, ga ki kyakkyawa sarauniya ki mulkinki. Yar gata, wane ne za ya taɓa ki? Kin iya dariya sai ma fara'arki. Ina ɗebe min kewa, dole na nuna ki. Eh, ah. Ki magana zance nake a hankali. Ke ce dai, ke ce sirrina, ke ce sirrina, sirrina, ke ce sirrina. Ah. Idanuwana na buɗewa, ba kowa gefe na, ke nake iya ganewa, ke ce jigona. Kunnuwana duk ba su ganewa, ko da an mini ƙara, sai kin kira ni hubbina. Masha Allah, ni kun ga layina. Allah ya yi halitta kanki baby na. Alhamdulillah, ku gane tsarina. Allah na gode da ka bani zaɓina, dan ba ta da tsara, ba gyara ba saura. Ba ta da tsara, ba gyara ba saura.
Ke ce sirrina,
Mama Boy, mun ji waƙar Jigo, gaskiya waƙar ta yi daɗi sosai.
Insha Allah.
Duk wacce ma ta ji waƙar nan sai ta yi tunanin ma fa da ita kake. Na san dai ba da mace ɗaya kake ba a wannan waƙar.
To, ya danganta dai.
To, wacce kuma za a ɗora mana?
Mama.
Mama, a uwa mai daɗi, muna jinjina miki mama. To, kafin mu ɗora da waƙar mama, bari mu yi sallama da masu kallo. Daga nan kuma sai mu gwangwaje masu kallo. A daidai nan za mu yi sallama da ku. Mun yi farin ciki kuma jin ji daɗin kasancewa tare da ku, da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada ku manta, kamfanin Airtel su ne suka ɗauki nauyin wannan shirin. Za ku samu garaɓasa ta musamman daga Airtel a cikin asusunku na Smart Cash. Muna yi wa kowa barka da Juma'a.
Bravo Master.
Mama, na gaida mama, mama, sanninki mama. In ana batinki dole a saurara, tunda ba kamar ki su ma sun sara. Duk mata daban-daban na dabara, domin siyo kama da ke amma kin wuce tsara. Makiyanki na fama da ke sun yi asara. Mama, samun kamar ki mama ni ban gani ba mama. Irin ki mama ni ban gani ba. Ayya, ni ban gani ba. Mama, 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 ni fa ban gani ba. Mama, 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 ni ban gani ba. Wace kalma zan faɗa ku gane ta? Wai wace kalma zan saka ku shaida ta? Domin ko babu harafin da zai nuna sifarta, sannan ko babu yanayin da zai nuna halinta, domin ta fita daban da wa za a haɗa ta. Mama, samun kamar ki mama ni ban gani ba mama, irin ki mama ni ban gani ba. Ayya, ni ban gani ba. Mama, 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 ni fa ban gani ba. Mama, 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 ni ban gani ba. Mai kwarjini gurin kowa, mai murmushin ɗeba kewa, sannan halinta ba na kushewa, albarkar ta ta sa nake ta haskawa, babu lamba wacce za a kushewa. Mama, samun kamar ki mama ni ban gani ba mama, irin ki mama ni ban gani ba. Ayya, ni ban gani ba. Mama, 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 ni fa ban gani ba. Mama, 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 ni ban gani ba. Mama, babu kamar ki, babu haɗi da kowa. Haƙurinki, zaman da kike da kowa. Ni ma a zuciya na yi farin cikin zama da mama. Duka duniya ni a guna tafi kowa. Mama, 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 samun kamar ki mama ni ban gani ba mama. Irin ki mama ni ban gani ba.
To, masu kallon mu duka-duka
Suna kama fa, bambancin hancinsu, amma har bakin su iri ɗaya, salon gashin su ma.
Amma ni da aka ce ma wannan Jafar Jackson din zai yi fim a madadin kawo, amma ya fito a madadin kawun shi.
You're welcome, sir. Change. Za ku canza?
Eh.
So za su shirya maka studio sai ka yi waƙa. Amma kafin nan za ka ɗan huta, za ka sha ruwa.
Lafiya.